Minal Walamin, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah, kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Minal Walamin. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kiran sallar asuba ya tashe ta. Da ƙamshin turarensa ta tashi a hancinta, ta yadda tsananin ƙaunarsa ta sa haka. Toilet ta shiga, ta yi alwala, ta yi sallah, ta roƙi Allah ya ba su nasara akan su Laila, ya kuma daidaita tsakaninta da Al'amin. Lazimi take har wani bacci mai nauyi ya sake ɗaukanta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Al'amin da Fadda tare suka tafi ofis, Haidar a gida suka bar shi wurin Inna. Ko da suka tafi yana bacci, ƙarar wayar ta ya tashe ta, ta ɗauka ta kanga a kunne ba tare da duba waye ba. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙarar wayarta ya tashe ta, ta ɗauka ta kanga a kunne ba tare da duba waye ba. Muryar Laila ta ji. "Hello, hello. Na ji ki shiru. Ina fatan ya saka hannu." Wani haushi, haushin Laila take ji na sake ƙara kama ta. Ba wacce ta tsana kamar ita a yanzu, ita ce silar komai. Ta dage ta dage ta ce, "Ya saka." "Ye, yaushe za ki kawo mana?" "Gobe. Yau ya hana ni fita." "Ok, ina jiran ki." Ta yi hanging up tana jan dogon tsaki. Ta kalli Mahfuz da ke zaune gefen da ta ce, "Ya saka hannu." "What? Best news ever," ya faɗa with full excitement. "Yanzu next abun yi, mu kawar da shi gudun matsala ko?" Cewar Laila. "Ban gane ba." "Na san waye Alamin tun muna yara. Ba zai taɓa bari mu yi going free ba. Sai ya san yadda ya yi binciko mu. Na yi tunanin ko mun gudu ma ba mu tsira ba. Mu kashe shi kawai." "Haka ne, nima a zamana da shi na fuskanci haka, but how? Ta ya za mu aikata wannan abun?" "Gobe za a yi taro a kamfanin nan, manyan mutane za su zo, za a taru sosai. Mu yi amfani da ranar mu sa a harbe shi. Kaga babu wanda zai rage mu. Idan an yi sadakar uku da rasuwarsa, sai mu tattara mu bar ƙasar." "Gaskiya kanki na kawo ta. Haka shi ya dace mu yi gaskiya." Washe gari Al'amin ya shigar da shi a cikin customizing suit da ya saka aka yi masa zai saka a ranar. Taro ne na musamman wanda za a yi na ci gaban Consolio, ya samu ci gaba sosai, ana buƙatar matansa su hallara ma a wurin. Ta text message ya sanar da Minal. Shiri ta yi cikin danƙararren lace red mai touches touches black. Ya haskaka ta, ya masifar yi mata kyau sosai. Farda ita ma shiri ta yi cikin lace purple mai touches white. Ya yi mata kyau sosai. Ta shirya Haidar a cikin suit na yara. Dukkan wanda ya kalli shigar su ya san suna cikin daula na musamman. Taro ya yi taro, an taru sosai, mutane sun hallara. Laila ta faki idanuwan mutane, ta laɓe wurin da babu mai ganin ta tana waya. Fadda ta hango ta, ta kasa natsuwa da ita, ta saka ta a ido. A duk wani movement ɗinta tana kallo. Ana ta hotuna aka ce Al'amin ya yi da family ɗin shi. Al'amin yana tsakiya, Minal na gefe, Farda na ɗayan gefen, Haidar na tsakiya. Kamar an ce Farda ta kalli gefe, ta hango wani mutum fuska sa rufe da mask. Kafin ta yi magana ya harbo bindiga saitin Al'amin. Da sauri ta kare shi a ƙirji, ta faɗi a wurin cikin jini. A ruɗe kowa ya yi kanta, Al'amin ya shiga jijjiga ta cikin tsananin tashin hankali da ruɗewa. Minal gaba ɗaya ta fita hankalinta, Haidar kan ma ya firgita. Wata mata ta ɗauke shi ta fita da shi a wurin da sauri. Taro ya kacame, 'yan sanda sun bazama bincike, aka ɗauke ta zuwa asibiti. Al'amin ya ƙi motsawa ko kaɗan kusa da ita. Minal ma na manne. Emergency aka nufa, likitoci suka shiga bata taimakon gaggawa kusan awa 3 suna abu ɗaya, babu wani progress. Ko motsawa ba ta yi. Al'amin na zaune gefe riƙe da hannu yana kuka. Minal ta gefe tana zaune tana zubar da hawaye. A hankali ta fara motsa hannu, a razane ya ɗauki Farda. Ya dinga cewa, "Farda." Ya ɗauka Farda ta farka ne. "Farda, kin farka?" A hankali ta shiga motsa bakinta tana magana daidai, "Laila, Laila na son ka kashe ka." A bata ƙarasa ba sai kalmar shahada, ta ja wani numfashi a lokacin ta fara kakaki abun nan na mutuwa. Wata gigitacciyar ƙara ya sake, Minal kan ma faɗuwa ta yi a wurin kawai sumammiya a lokacin. Minal akan gadon ɗakin Ummi ta tsinci kanta tana addu'ar Allah ya sa mafarki take. A hankali ta sauko daga gado, ta fito ta nufi babban falon gidan. Cike yake da mutane sosai, koke koke na tashi. "Allah ya ji kan Farda ya gafarta mata, yarinyar kirki," ta jiyo muryar wata mata tana faɗa. Ko shakka babu Farda ta riga mu gidan gaskiya, ta rasu. Kanta ya sara, jiri ya ɗibe ta, tana shirin faɗuwa. Ji ta yi an riƙe ta ta baya. Anti Binta ce ta ce, "Ki bi a hankali Minal, ki sa wa zuciyarki tawakkali." Zama ta yi ta rusa kuka, tana ta yin kuka wanda ya jawo hankalin mutane zuwa gare ta. Aka shiga lallashinta, ana bata baki, ana bata haƙuri. "Ba kuka take da buƙata ba, addu'ar ki take da buƙata," cewar wata ƙawar Ummi. Dan tuni mutanen Lebanon ma suka iso, kowa ya buɗe baki yabon Farda kawai yake. Kowa ya tashi yabonta kawai yake, yana yi mata addu'a. Shi yasa ake son mutum ya zama nagari, ko ya samu kyakkyawar shaida bayan babu shi. Allah Ubangiji ya bamu ikon zama nagari. Da addu'ar Allah ya wulaƙanta wanda suka kashe ta, wanda suka aikata mata haka, ake ta yi musu mummunan fata. Ummi idanuwanta sun yi lahu-lahu, fuskarta ta yi jajir saboda kuka. Iyayen Farda mutuwa ba ƙaramin rigirgiza su tunanin su yayi ba. Mahaifiyarta duk ta bi ta fita hayyacinta. Al'amin tun da aka dawo kaita ya rufe kansa a ɗaki, ba irin bugun da ba a yi ba, ya ƙi ya buɗe. Ya kashe wayoyinsa gaba ɗaya. Movement ɗinsu da ita yake ta tunawa, zai iya sadaukar da ransa a kanta. Furucin zan iya sadaukar da raina a kanta. Furucinta da ke mishi yawo a kai kenan. Me yasa kika zaɓi sadaukar da ranki a kaina? A daidai lokacin da zuciyata ta kamu da son ki, kika tafi kika bar ni. Allah ya ji kanki Farda, Allah ya gafarta miki. Na yi rashin mace mai haƙuri da ƙawaici. Wanda ya kashe ki da wanda ke da sa hannu a kashe ki, wallahi ba zan taɓa bari ya tafi a banza ba. Mutuwar ta matuƙar girgiza shi kuma ta taɓa shi sosai. Laila ke ta faman zirga-zirga a ɗakin hotel na baƙin cikin rashin kashe Al'amin. Me yasa abubuwa ke faruwa haka? Ina mamakin wani irin so take mishi da ya sa ma ta sadaukar da ranta a kan shi. Cewar Mahfuz. Tsaki ta ja ta ce, "Ana maganar abun yi kana maganar so, me mafita? Ki kwantar da hankalinki, yanzu mu je gaisuwa, kada ma su zargi wani abu. Idan mun dawo sai a san abun yi. Dole kawai za a sani za a sa ta zuwa. Dole kawai za ta sani zuwa. Babu wanda na tsani gani sama da shi. Burina kawai na ga ya bar duniya. Kar ki damu, burinki ya kusa cika, zai bar duniya. Domin dai a yanzu wannan tarkon da za mu masa babu dalilin da zai sa ya haye ta." Da kukan munafurci Laila ta je gidan gaisuwa. Minal na ganin ta ta ji kamar ma ta shaƙe ta ta mutu, sai ta ji ƙamshin lahira ma tukun ta rabo da ita. Lahira ta tambayi ina Al'amin, aka ce yana ɗaki. Ta ji daɗin haka, dama ba ta son ganin shi. Ta so su keɓe da Minal ta tambaye ta zancen takardu, ta ƙi ba ta dama. Tashi ta yi ta shiga ɗakin Ummi. Haka ta ƙaraci zamanta ta tashi ta tafi. Minal tsakaninta da mutanen ido ba ta magana, ko gaisuwa aka mata sai dai ta amsa da kai. Har aka yi sadakar uku bata saka Al'amin a ido ba. Tana cikin damuwa na rashin ganinsa. Ta san yana cikin matsananciyar damuwa da buƙatar taimako. Haidar ma sau ɗaya ta gan shi yana wajen Mami. Ka yi haƙuri da tawakkali Al'amin. Mumini da tawakkali aka san shi. Kar ka manta mutuwa na kan kowa. Don Allah kada ka sawa kanka damuwa da za ta janyo maka matsala. Farda addu'arka take buƙata. Ummi, ki mishi nasiha. Murya a dashi tsabar kuka ce, "To Ummi, yawa yanzu zan aiko Minal ta kawo maka abinci, ka tabbata ka ci. Ka yi wanka ka shirya ka zo ka gaisa da su dadinka. Ɗazu suka iso." Tana faɗar haka kawai ta fita. Ruwan shayi take sha. Bread da ke gefenta ko taɓa shi ma bata yi ba. "Ruwan shayi ne sai zai ƙosar da ke Minal? Kina nan da rashin cin abincin nan naki ko?" "A'a Ummi, bana jin daɗin bakina ne." "Allah ya sawwaƙe. Amin. Mu je na baki abincin. Al'amin ki kai, mu je na baki abincin Al'amin ki kai mishi. Ki tabbatar da ya ci. Ya shirya ya fito." Kiran sunan shi da aka yi gaban ta ya faɗi. Ta amsa da to. Jiki a sanye ta bi bayan Ummi. Abinci a tire ta haɗa ta miƙa mata, ta karɓa ta nufi ɗakinsa. Cike da fargabar wace irin tarba ma za ta samu daga gare shi. Ta yi sallama bai amsa ba. Sau uku tana yi sai da aka ɗauki seconds ya amsa. Ta tura ƙofa ta shiga. Jiki a sanye ta shiga ciki. Yana zaune akan sallaya wanda daga gani sallah ya idar, yana yin lazimi. Tire ta ijiye ta zauna tana jiran ya gama. Ta gefen ido ta kalle shi. Ya fita hayyacinsa a 'yan kwanakin nan, tausayin shi da ƙaunarsa na sake lulluɓe ta ta ko'ina. Kusan minti 10 ya kammala, murya a sanye ta ce, "Ina wuni?"
Ya ƙarin haƙuri, Allah ya ji ƙanta. A daƙile ya amsa da amin. Ta yi serving ɗinsa abinci ta ijiye a gabansa tare da cewa, ka yi haƙuri, ka taimaka ka ci abinci, bani da ƙarfin ci. Ta gane manufarsa akan ta bashi a baki, hakan yana mata daɗi. Matsowa ta yi ta ɗauki cokali ta fara bashi, yana ci yana cinyewa har sai da ya cinye tas. Ta zuba ruwa a kofi ta bashi ya sha. Toilet ta shiga ta haɗa ruwan wanka ta ce mishi, ka shiga ka yi wanka, ka shirya, su Daddy na jiran ka. Bai ce mata komai ba sai ido kawai da yake binta da shi. Kwanuka ta haɗa ta ɗauka za ta fita, har ta kai bakin ƙofa ta ji muryar shi ya ce, na gode da kulawarki, it is my duty. Ta bashi amsa ba tare da ta juyo ba. Cikin kaso 100 na damuwarta, 30 ya rage. Ta ji daɗi sosai da ya saki jikinta da shi. Har ya ci abinci, idan ta tuna sai ta yi murmushi a lokacin. Ya yi wanka ya shirya ya fito, da yawan mutane ba su gan shi ba. Sai yau ana ta mishi gaisuwa yana amsawa suka keɓe da Daddy. Ya yi mishi nasiha sosai da ƙara jaddada mishi ya zama mai tawakkali a dukkan al'amarin rayuwa, saboda haka rayuwa take tafiya. Akwai lokuta da dama da wasu abubuwa za su ci gaba da faruwa ka rasa me dalilin su. Wannan jarabawa ce daga Ubangijin da ya halicce mu. Washe gari mutane sun watse saura kaɗan. Al'amin ya buƙaci yana son komawa gida, a can zai fi samun natsuwa gudanar da bincike yadda ya kamata. Ummi ta ce Minal ta bi shi. Ta san yana buƙatar kulawarta, ta ji daɗin haka, tana son fahimtar da shi komai. Haidar daga baya za a kai musu shi idan komai ya lafa. A gidan yana ganin kamar Farda ma za ta zo ta yi mishi sannu da zuwa. Mutuwarta ya ji ta da mishi sabo. Minal da ke bayan shi ya juyo ya rungume ta tana ta kuka, ya ce, mun yi rashi Minal, mun yi rashin mace Saliya, Allah ya gafarta miki Farda. Minal da ke hawaye ta amsa da amin. Suka zauna a falon shi, shiru, babu mai magana tsawon minti 30. Minal ta nisa ta ce, kuka da damuwa ba namu ba ne, haƙuri da tawakkali shi ya kamace mu da shi. Haƙiƙa kowace rai zai ɗanɗani mutuwa. Mu ma wata rana za a wayi gari babu mu. Addu'a shine gatan da za mu yi wa Farda. Abin da ke gaban mu shine maƙiyan mu su ya kamata mu yi wa farmaki. Ta miƙe ta nufi ɗakinta, ta ɗauko system ta ijiye a gabansa, ta kunna record na Sulaila. Murmushi ta ga yana yi maimakon ma ta ga tsantsar mamaki a tare da shi. Kina tunanin ban san ma su waye Laila da Mahmuz ba, da Mahfuz ba? Na daɗe da sanin makircin su. Duk wani makirci da Laila ta ƙulla na daɗe da sanin shi, har da plan ɗin su na kashe ni. Ganganci ɗaya na yi na rashin ɗaukar mataki. A zatona matakin tsaro da za a saka ba zai bari su aikata wani abu ba. Ashe sun fi ni wayo, kuma ajalin Farda ne ya zo. Mamaki ne cika ta ce, idan ka san da haka meye kake zargi na akan kama ka da aka yi? Murmushi yayi ya ce, bana zargin ki, ban taɓa zargin ki ba. Na san wace ce Minal. Tun ranar da kika zo duniya nake tare da ke, na san halin ki fiye da kowa. Na yi haka ne don ki gane kuskuren ki, ki kuma gano gaskiya da kanki. Na san ba lallai ki yarda da ni ba idan na faɗa miki. Kana nufin dama ka san ba ni ba ce? Ya ɗaga mata kai. Eh, na sani. Na san yaron da kike magana ya gudu. Kin sa a kamo shi ne don kina zargin yana da sa hannu a sace ni. Na yi miki haka ne don ki fuskanci har yanzu kina sona. Ki san waye Al'amin a wurinki. A kullum ina cikin kewarki. Ki san waye Al'amin a wurinki. A kullum ina cikin kewa da begenki Minal. Soyayyarki na azabtar da ni. Sau da yawa zan zo ɗakinki kina bacci. Na yi ta kallon ki ba tare da kin sani ba. Na shiga garari akan ƙaunarki. Ina yi miki son da ya fi ƙarfi a kira shi da masifar so. Tun da na tashi da soyayyarki na tashi. Ya Lamin ɗinki na ƙaunarki har abada. Rungumo shi ta yi ta saki kukan farin ciki, ya matse ta yana jin kamar ma ya fasa ƙirjin shi ya sa ta saboda tsananin so da yake mata. Wata natsuwa suke ji na saukar musu dukansu. Ɗago ta yayi ya haɗa bakin su wuri ɗaya ya shiga kissing ɗinta. Tuni ta shiga mayar masa da martani, jin ya fara fita hayyacinsa ya sake yana mayar da numfashi bayan ya sake ta. Duk wani numfashi yana fita ne tare da sonki. Nakan shagaltu a kanki, bana gane kaina idan ina tare da ke. Sonki ya bi jini na da tsokana. Bana jin zan iya rayuwa ba tare da kai. Jawo ta yayi jikin shi ya ɗaura kanshi akan saman nata, tana jin saukar numfashin shi. Kiran sallar magariba da aka fara ya raba jikinsa da nata. Little sister, bari na je masallaci. Wani sanyi ta ji ya ratsa ta, sunan da ya daɗe bai kira ta da shi ba yau shi ya kira ta da shi. Kanta a sunkuye ta ƙasa ta kasa ce masa komai.
Kunyar abun da ya faru tsakaninsu shine da baibaye ta. Ya fice zuwa masallaci kasancewar tana fashin sallah. Ta yi lamo akan kujera, soyayyar Al'amin ke ƙara ratsa ta. Gaba ɗaya ya kashe mata jiki sosai, sai faman murmushi ita kaɗai take yi. A haka ya dawo ya tarar da ita, sai jin shi ya kusa da ita. Ya shafo fuskar ta. "Me kike tunani haka bayan kin shirya da yayanki?" Murmushi ta yi ta ce, "Ina so na ga an hukunta Sulaila." "Ba wani, ke dai kan kina tunani na ne." Ya faɗa yana murza hannuwansa a cikin nata. Hakan da yake na ƙara kashe mata jiki, yana ƙara jefa ta a cikin duniyar tunani. Ba fa tunanin wani abu ba fa, duniyar sauran cikin asalin wancan abun da a je an shiga domin a tafi. Kuma kun san ana murza hannu zuwa hannu, saƙon da yake zuwa. Wannan saƙon ne yake ratsawa yake tafiya zuwa can inda abin can ɗin. Su Laila already case ɗinsu na hannun 'yan sanda, gobe ma za a kama su, ya faɗa mata bayan ya fahimci cewa ta tafi wancan duniyar. "Tare za mu je ki ga irin wulaƙancin da na shirya musu. Ai na san yayana baka da dama, kada ka musu ma da sauƙi. Ƙanwata, sai kin tausaya musu." "Ba zan ji tausayin su ba, ba zan ji tausayin wanda suka yi sanadiyar ruguza farin cikin mu ba, kuma suka raba ni da 'yar uwata mai ƙaunata wacce bata ɗauke ni kishiya ba." Hawaye na ƙoƙarin zubo mata lokacin da take faɗan haka akan Farda. "Kar ki soma na ga hawaye a idonki, kin san ma bana son kukanki." Ta yi saurin share hawaye, hakan yana tuna musu da yarintarsu. Ya ce, "Little sister, sarkin kuka da shagwaɓa. Ya Lamin, sarkin zuciya da miskilanci." Ya ja hancinta ya ce, "Ke ko?" Ta yi dariya ta ce, "Kai ko?" Minal ta so ta yi musu girki ya hana ta, ya fita ya siyo musu shawarma, dama akwai lemo a gida, suka kora da shi. A tare suka kwanta manne da juna, bacci ya kasa ɗaukar kowannensu duk da cewa idanuwansu a rufe yake, tunanin Farda da kyawawan halinta yake, yana jin muguwar tsanar su Laila na shigarsa, ba zai tausaya musu ko kaɗan ba. Minal ma tunanin Farda take yayin da take mata addu'o'i. Ko babu komai riƙe Haidar da ta yi tamkar ɗan da ta haifa ba zai taɓa mantawa da ita ba. Farda mutuniyar kirki, ta faɗa a ranta. Kiran sallar asuba ya sa kowannensu miƙewa da mamaki yadda lokaci ya yi sauri suke. Al'amin ya shiga toilet na ɗakin, Minal ta fito ta yi ta komawa ɗayan ɗakin ta kwanta. Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta. Ya leƙo ya ga tana bacci, ya koma ɗakinsa yana shirin yadda za a kama Sulaila a yanzu. Hasken rana da ya dallo ɗakin ya haska ta, ya sa ta farka. Ta karanta addu'ar tashi daga bacci, toilet ta shiga ta yi wanka. Ba ta yi wani shiri ba, doguwar riga kawai ta saka. Mutuwar Farda har yanzu ba ta sake ta ba. Kicin ta shiga, akwai bread, ta yi sandwich, ta haɗa kayan tea, ta nufi sashin Al'amin ta jera kan dining table. A bakin ƙofar ɗakin shi suka yi ƙaura. Ta ja baya ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau. Ke zan je tadawa dama na ce to ki shirya mu tafi." Ta murmushi ta ce, "Ai na tashi, ga breakfast ɗinka can." Ya ce to. Dan kar ma ta ji ba daɗi. But sam ma baya cin komai, baya jin zai ci komai a yanzu. Tea ya sha sai sandwich da ya ci rabi. Bata tilasta mishi ƙara ci ba. Ta san tension da yake ciki, ba shi da natsuwa sai ya ga an kama Sulaila. Da raɗaɗin mutuwar Farda da yake ji a yanzu, dole ne za a dinga ɗaga masa ƙafa. In ya ce baya so to a bari baya so, in ya ce a yi to a yi. Hijab ta saka wanda ya saukar mata har zuwa gwiwa. Al'amin ke driving tana gefe, hanyar gidan Sulaila kawai ta ga ya nufa. Bata ce komai ba har suka kawo bakin gate na gidan. Ya kalle ta ce, "Ki shiga ciki ki ce takardu kika kawo mata. Sai ki duba kamar za ki ɗauka. Ki ce kin manta su a gida. Ta zo ku je ku karɓa." Ta amsa da to. Laila da murna ta tarbi Minal, ta san takardu ta kawo mata. Yau su suka yanke shawaran su karɓa. Yau suka yanke suna karɓa su aika a kashe Al'amin su gudu su bar ƙasar. "Yau na cika alƙawari," Minal ta faɗa. Tana ƙoƙarin buɗe jaka, la na manta su gida kan gado. Ashe na ɗauka ban sa a jaka ba. Take fara'ar kan fuskar Laila ya ɗauke. Ta ce, "Sai ki koma ki ɗauko." "A'a, wahala za ta mun yawa ai, kuma Al'amin zai iya ganewa. Ki zo mu je dai ki karɓa." Cike da gamsuwa ta ce to to. Ta jawo mayafin da ke gefenta ta yafa ta ce, "Mu tafi." Ta cikin mota yake hango su yana cije baki. Laila bata ga wanda ke ciki ba kasancewar glass ɗin tinted ne. "Tare da yayana fa nake, ki shiga baya ko?" Ba musu ta shiga, Minal ta shiga gaba, tana shiga ya sa lock. "Sannu ko?"
Kai ya ɗaga mata ya fara driving, san ma bata gane shi ba, dan ma bai juyo ba. Ƙarshe Al'amin ya kusa zuwa, har na ƙosa na ga idon shege ya waiga ya ga komai da ya kalla ya mallaka ma ya zama ba nashi ba. Ya juya ya fara ganin cewa yanzu ya zama matsiyaci, bai da komai. Mun talauta banza, mun shashantar da dukiyarsa gabaki ɗaya. Yanzu kan sai ya zamto almajiri a gida, sai abun da aka tsan masa. Minal ta yi dariya ta ce, ke dai kan bari kawai. Bai zarce ko ina ba sai police station. Me ya kawo mu? Harshenta ne ya sarƙe cikin ta ya murɗa ganin Al'amin na jifanta da wani matsiyacin kallo. Ya na ga kin tsorata da ganina? A duburburce murya na ta ce, a'a, kawai dai ina mamakin ganin ka ne. A tsorata kuma? Ban tsorata ba, kawai dai ina mamakin ganin ka ne. Laila Mahfuz, kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya na mai kaya. Yau dubunku ta riga ta cika, wallahi bana da nufin sharri a kanka. Minal, haka zaki mun? Kin yi kuskuren yadda da ni. A naki rashin hankali zan bi. To, bara dai mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.